Fa Bola Tinubu zai hukunta sarkin Katsina a bisa tsorata shi da ya satin da ya gabata. Ku yi haƙuri ina dariya, a satin da ya gabata fa sarkin Katsina, ko in ce fadawa da tawagar sarkin Katsina fa, sun razana Bola Ahmed Tinubu a masallaci. Har yanzu dai kwatsam mun ga takarda tana cewa fa ya kamata a tarwatsa, ko in ce a raba masarautar Katsina fa zuwa gida bakwai. Wanda ba sani ba, satin da ya gabata Bola Tinubu ya zo Katsina, kuma dole ke social media ya ga abin da ya faru na Katsina ba korafi. Wanda a cikin satin aka ɗaura auren 'yan gidan gwamnan Katsina, Allah ya bada zaman lafiya, ina musu fatan alheri. To an ɗaura auren ne, Bola Tinubu ya riga sarkin Katsina zuwa masallaci kamar yadda kuke gani, an zauna ana shin ɗaura aure. To ganin shugaban ƙasa ya shiga, sarkin Katsina da ya zo fa aka hana shiga, ya tsaya da bakin ƙofa. Da aka hana sarki shigowa fa, fadawa fa suka fara ɓarke ƙofa, bara ku ji da kunnen ku. Kowa ya tashi. Magana ta gaskiya, wannan bidiyon ya jawo attention a social media. Wasu suna ganin da cewa bai dace a ce fada wannan fa su balla ƙofa ba, musamman a ce shugaban ƙasar Najeriya na ciki. Ai wannan cin mutunci ne kuma da wulaƙanta shugaban ƙasar Najeriya. Suka ƙara cewa fa a tsarin Najeriya fa sarki fa ai ƙasa yake da chairman local government. Ta dai ɓangaren kuma suna ganin cewa fa laifin securities ɗin Bola Ahmed Tinubu da masu tsaro. Ta ya za a ce sarki guda an gayyace shi ya zo taro, dan Bola Tinubu ya zo a ce shi ba zai shiga ba? Kuma ba abin tambaya ana ce, shin wani ɓangare kuke ganin ya gaskiya fi gaskiya, ɓangaren Bola Tinubu ne kuma ɓangaren sarki ne da fadawansa? Mu haɗe a comment section, Allah ya samu dace. Ta ɓangaren Katsina ba ƙorafi fa, tuni gwamnan Katsina ya fito ya musanta wannan magana, ya ce fa wannan abin da aka saka fa ba a saran shi aka saka ba, bai san ma an saka shi ba. Kuma ya kira da mutane da a dinga bincike kafin a yada magana ko kuma a faɗa abin da ke faruwa, a ce shi bai san ma an saka wannan map ɗin ba, shi dai ya zo ya gaya wa Bola Tinubu matsalolin 'yan Najeriya, matsalolin 'yan Katsina, kamar yadda ya faɗa a cikin audio bayan kunna muku ji.
Assalamu alaikum. Sunana Dikko Umar Radda. Kuma na saurari bidiyo, na saurari audio wanda aka turo aka ce daga Alhaji Garba Ɗan Gida ne da kuma General Tsiga. Kuma na yi godiya ƙwarai da gaske daga wannan bidiyo da na ji, wannan voice da na ji. Kuma ina fatan Allah ya saka musu da alheri. Amma dai abin da nake sai in ce, ya kamata a ɗan riƙa bincike idan an ji labari ko a social media ko an gani a zahiri, kuma a riƙa tambaya. Domin abu na farko dai, zuwan da shugaban ƙasa ya yi, mun zauna mun yi tunanin abubuwa guda uku da ke damun mu, kuma duk mun mashi magana a wuraren da muka samu damar yi mashi magana. Akwai matsalar tsaro, akwai matsalar mata windmill ɗinmu na Rimi, akwai matsalar ayyukan da aka ba da na airport wanda aka saida. Magana hanyoyi dama da kanshi ma yayi, kuma wasu daga cikin hanyoyin nan an ba da aikinsu. Kuma mun shaida ma shugaban ƙasa wannan. Amma maganar billboard da wani ya buga na cewa Katsina ba ƙorafi, ni a matsayina na gwamna ban ma san an buga shi ba, sai da na gani a social media nake tunanin ya aka buga shi, wa ya buga shi. Amma akwai kuskure dai idan aka riƙa jam'i ana zargin mutane akan abin da a zahirance mun tabbatar ba mu yi ba. Amma ku manyan mu ne, iyaye ne, idan kun ga wani abu na kuskure kuna iya wani magana, muna iya gyarawa. Mu kuma mutane ne, mu ma kamar kowa muna iya yin kuskure, muna iya yin ba daidai ba, muna iya yin abin da ke bisa kuskure. Amma dai don Allah, a matsayin manya da iyaye, idan kun ji abu a social media, mu ku riƙa kiran mu ko ku tambaye mu ya wannan abin ya kasance, amma ba a ta yi social media a riƙa yin irin wannan maganganun ba. Ina ga ba za su taimake mu ba, kuma ba za su kawo mana ci gaban da muke buƙata ba a jihar Katsina. Kuma shugabancin nan, in Allah ya ba mutum shi, kowa yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Muna fatan Allah ya dora mu bisa daidan. Amma dai a wannan labarin da aka ba da ba haka yake ba. Allah ya zaɓa mu abin da ke alheri, kuma Allah ya ciyar da mu gaba.